الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها ونردها على أدبيرها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. Wannan aya dalilinta ya sa waɗansu Yahudawa suka musulunta, kaman Ka'abul Ahbar da makamantansa. Allah malaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya kuma abota littafi wanda aka ba su littafi. Nan ana magana da Yahudu da Nasara, su ne aka ba su littafi. Yahudu an ba su Attaura, Nasara an ba su Injila. Gospel kenan shine Attaura, Bible shine Injila. Suna kiransa Attaura suna ce masa Old Testament, Injila suna kiransa New Testament. Wato Attaura littafin Yahudu suna kiransa Tsohon Alkawari, Injila littafin Nasara suna kiransa Sabon Alkawari. Al'adul Qadim wal Ahdul Jadid. To Allah yana magana ne da su wayannan ma'abota littafi. Yace ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, aminu bima nazzalna, ku yi imani mana da abin da muka sassaukar na Alƙur'ani. Saboda shi Alƙur'ani an ce nazzalna, wato sassaukarwa, ba abin da aka saukar da shi lokaci guda ba ne. Alƙur'ani ya sauka ne gwargwadon bukatarsa, ma'ana gwargwadon lokacin da ake bukatarsa. Wasu ayoyin suna sauka haka kawai, waɗansu sai an yi tambaya suke sauka. Haka ya sauka ne cikin shekara 23 shi Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 13 Alƙur'ani na sauka a Makka, ya koma Madina shekara 10 Alƙur'ani yana sauka. Alƙur'ani nan ya fara sauka ne da ayoyin Suratul Alaqi, wato Iqra. Wayannan ayoyi guda biyar na farkon Suratul Alaqi su ne suka fara sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine saƙon da ya fara ji daga Allah, shine Alƙur'anin da ya fara ji, shine Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wayannan ayoyi biyar su ne suka fara sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani ya ci gaba da sauka, ya ci gaba da sauka. Wato surorin da suka sauka zamanin da manzon Allah yake Makka, ko da ya bar gari ya je jihadi kamar shekara 13 da ya Makka, to sunan wayannan surori makkiyatun. Duk suran da ka ji an ce maka suratu kaza makkiyatun wahaya, to tana baka labari cewa wannan sura ta sauka manzon Allah yana Makka ne, ko mafi yawan ayoyin sun sauka manzon Allah yana Makka. In ka ji an ce sura ko madaniyatun, in ka ji an ce madaniyatun, to wannan sura ta sauka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaman Madina, shekara 10 da ya a Madina. Ko da lokacin ta sauka yana Makka, amma a wato a hukuncin zaman yana Madina ne. Misali kaman da ya fito Fathu Makka, ko da ya je Uhudu ko Badar, duk ayoyin da suka sauka a wannan waje hukuncin madaniyatun ne, saboda lokacin Madina yake zaune. To wannan Alkur'ani ya sauka cikin wannan shekaru, shekara 23. Ƙarshen ayoyin da suka sauka su ne ayoyin da suke cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan aya ita ce ayan ƙarshe. Waɗansu malamai suka ce manzo Allah saura kwana 13 ya koma ga Allah, ko saura kwana 9, ko saura kwana 6. Wannan ayoyi suka sauka. Ayoyin farko, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ƙarshe, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Shi yasa Allah ya ce nazzalna, ma'ana sassaukarwa, ba saukarwa lokaci guda ba. Aminu bima nazzalna, ya kuma abota littafi, ku ba kun fi kowa sani, tunda mun ba ku labari a littattafanku. A Taura mun gaya muku cewa akwai annabin ƙarshen zamani yana zuwa, kun san sifofinsa. A Injila ma mun gaya muku, na kun fi kowa sani. Aminu bima nazzalna, kun yi imani da abin da muka sassaukar na Alqur'ani wanda muka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musaddiqan lima bayna yadayhi. Kuma wannan Alqur'ani da muka sassaukar ɗin nan yana gaskata abin da yake hannunku ne fa, littattafan da suka zo kafin shi, At-Taura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahima wa Musa. Duk Alqur'ani yana gaskata waɗannan littattafai. Musaddiqan lima bayna yadayhi min musaddiqan lima ma'akum, wato yana gaskata abin da yake hannunku. Musaddiqan lima ma'akum, abin da yake hannunku na At-Taura, abin da yake hannunku na Injila, abin da yake hannunku na At-Taura ku Yahudu, abin da yake hannunku na Injila ku Nasara. Musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani min qabli an nadmisa wujuhan, kafin mu shafe fiskoki, wa naruddaha ala adbariha, ko mu juyar da fiskan, maimakon nan ya zama goshi sai mu mai da shi ƙeya, ido sai mu mai da shi ƙeya, baki da hanci mu mai da su ta baya. Min qabli an nalmisa wujuhan, kafin mu shafe fiska, wa naruddaha ala adbariha, ko mu juyar da fiskan ya zama ta ƙeya, mu mai da idanunku ƙeya da hancinku da bakinku, saboda kun ki musulunta, kun san gaskiya kun taki. To da Kabul Ahbar ya ji wannan, a zamanin Sayyidina Umaru ma ya musulunta. Tunda Sayyidina Umar ya tambaye shi me yasa bai musulunta ba, sai ya ce ya Qur'anin ku yana cewa a kamasal himeri ya hamilu asfara. Sai ya karanta masa wannan aya. To da ya ji wannan aya ya ce to na yi imani, saboda yana tsoro kada Allah ya shafe fiskansa da ƙeyarsa. Abdullahi ibn Salamin shi ma da wannan aya ta sauka ya dawo tafiya, kafin ya koma gida sai ya fara zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi ma yana cikin wanda suka musulunta a cikin Yahudu. A fadar da Alberia auna la'anahum, in kun koma mu juyar ba, ko dai mu juyar da fiskan, mu shafe fiskokin, mu juyar da kallo da hanci da baki, ma'ana da ido da hanci da baki su zama ta ƙeya, ko kuma auna la'anahum, ko kuma mu la'ance su kama la'anna ashabus sabti, ko mu tsine musu kamar yadda muka tsinewa ma'abota su ranar Asabar. Su kuma ya aka yi da su? Ai su waɗansu an mai da su yara daga cikinsu aka mai da su birrai birori, tsofaffi daga cikinsu aka mai da su aladu. Kunu qiradatan khasi'ina. Waja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada tagut. Abin da ya faru, su mutane wato Yahudawa, akwai lokacin da Allah ya haramta musu yin su ranar Asabar, kamar yadda bayanin zai zo can a surori na gaba, inda Allah ya cewa was'alhum anil qaryati allati kanat hajirat al-bahri iz ya'duna fi sabti istatim hitanu yawma sabtihim shurran wa yawma la yazbutuna la tatihim. An haramta musu kiwo, wato su Kamun kifi kenan ranar Asabar. Amma Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a an ba su dama su yi su, amma ban da ranar Asabar. To ka san Allah da jarabawa, ranar Asabar ɗin sai kifayen su zo saman ruwa, ga su kaman ka sa hannu ka ɗauka. Amma Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a sai ka yi ta kale, sai ka yi da gaske ka samu, saboda jarrabawa daga Allah. To wai sai suke so, sai suke yi wa Allah dabara, suna yi wa Allah wayo su a ganin su. Ranar Asabar ɗin da kifaye suke yawa a saman ruwa, sai su tattauna wato a bakin gaban kogin, sai su tattauna rami, sai kifayen su ta fadawa a ciki, su ta fadawa a ciki, tunda suna wasa ranar Asabar, suna da yanci, ranar ba za a kama su ba. To sai su zo su tattauna ramuka a bakin kogin, sai kifayen su ta fadawa, su ta fadawa. To ba za su kama ba sai gobe Lahadi. Ai ba su yi su ba, su a ganin su. To wannan sai Allah ya maida su, waɗansu ya maida su birori, samari daga cikinsu, tsofaffi daga cikinsu ya maida su aladu. To shine anan Allah yake cewa auna la'anahum, ko mu tsine musu, kama la'anna ashabus sabti, kamar yadda muka tsine wa ma'abota ranar Asabar, wato wanda suka yi su ranar Asabar ta hanyar dabara, su ma Yahudun ne. Ma'ana sai mu mai da su birori da aladu. Wa kana amrullahi maf'ulan, shi al'amarin Allah haka yake, in dai alkawari to baya sabawa kuma baya faɗan ba daidai ba. In dai alkawari to sai ya kasance, sai ya yi. Dalilin haka yasa waɗansu da suka ji wannan aya suka musulunta.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. To Allah malaukakin sarki yace inna Allah la yaghfiru, sani Allah baya yafewa in an yi masa tarayya. La yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya yafewa mutum idan mutum ya bauta masa tare da wani, baya yafewa. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam hadisi yace zalunci kashi uku ne, kuma zalunci na farko Allah baya yafewa, zalunci na biyu Allah yana yafewa, na uku kuma Allah baya yafewa sai wanda aka yi wa ya yafe, sannan Allah ya yafe. Sai zalunci na farko shine yi wa Allah tarayya. Inna shirka la zulmun azim. Yi wa Allah tarayya shine babban zalunci. Allah ya halicce ka, shi kadai ya halicce ka, amma ba za ka bauta masa ba sai ka hada da wani. Naka wannan zalunci Allah baya yafewa, sai dai mutum ya tuba ya kaɗaita Allah ya musulunta. Amma idan mutum ya mutu yana yi wa Allah tarayya, to Allah ba zai yafe masa. Allah ya kiyaye mu masa tarayya. Na biyu shine zaluncin da mutum zai zalunci kansa ya dinga sabon Allah. In yana sabon Allah, to in Allah ya ga lama wannan zai yafe masa saboda wasu ayyuka masu kyau da yake yi. Tunda Allah ya ce innal hasanat yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da miyagu. Laifi kuma zalunci na uku wanda Allah baya yafewa sai dai wanda aka yi wa ya yafe, shine mutum ya zalunci dan uwansa, to sai ya nemi gafaran dan uwan nasa ya yafe masa, sannan Allah yake yafewa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce almujibatani ithnaini, abubuwan da suke wajaba guda biyu ne. Man mata walam yushrik billahi shay'an wajabat lahu aljanna. Wanda ya mutu bai wa Allah tarayya, bai taɓa yi wa Allah tarayya da komai ba, bai taɓa yi wa Allah tarayya da kowa ba, to aljanna ta wajaba a gare shi. Man mata yushrik billahi shay'an wajabat lahu an-nar. Wanda ya mutu kuma yana yi wa Allah tarayya, yana bautawa Allah tare da wani, to wuta ta tabbata a gare shi. Allah ya kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata yana tafiya da Abu Dhar, sai ya ce masa, Abu Dhar, duk wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah, Ya dawwama a kanta kuma ya mutu a kanta, to aljanna ta tabbata a gare shi. Sai Abu Zar ya ce, wa in zana wa in saraka, ya Rasulullahi, ko yayi zina yayi sata? Ya ce, wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata. Ya sake cewa, Rasulullahi, wa in zana wa in saraka, ko yayi zina yayi sata? Ya ce, ko yayi zina yayi sata. Ya sake maimaitawa dai, ya ce, ya Rasulullahi, wa in zana wa in saraka, ko yayi zina yayi sata? Ya ce, ko yayi zina ko yayi sata, wato ala ragmi an fi Abi Zar, ko da Abu Zar baya so. Misali kenan. To saboda girman kalmar la ilaha illallah, da haka jama'a kar mu yi wasa da la ilaha illallah. La ilaha illallah tana da muhimmanci, mu yawaita faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Tafi kana yi, kana zaune kana yi, kana wasu ayyukan kana yi, saboda zai amfane ka, za ta yi maka shaida. A ranar lahira sai an je auna kayan wani mutum, miyagun ayyukansa sun ja har ya fidda rai zai tafi wuta. Sai Allah ya ce, taho, kana da wata ajiya a wajena. Allah ya fitar da wani abu kaman kati, sai ya ce, Allah, yanzu wannan miyagun ayyukan dan wannan katin me zai yi musu? Sai Allah ya ɗaura wannan katin a ɓangaren calin jakin na aikin alherinsa. Nan da nan sai ya ja miyagun. Wannan kati ko shine la ilaha illallah. Allah ya bar mu da la ilaha illallah. Allah ya raya mu akan la ilaha illallah, ya kashe mu akan la ilaha illallah, mu tashi muna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wato Allah dai baya yafewa idan an yi masa tarayya, amma duk wani abin da mutum ya yi na laifi, komin girman laifin, in ya tuba ya koma ga Allah, tuba na gaskiya, Allah zai karɓa. Allah ya mana gafara. Kullum dai Allah yana kwalitar da mu, mu nemi gafara, mu nemi gafara. Inna Allah, sani Allah, la yaghfiru, baya yafewa, an yushraka bihi, in an yi masa tarayya, an bauta masa tare da wani. Wa yaghfir ma duna zalika, amma duk wani laifi, komin girman laifin, in dai ba tarayya ba ne, ba shirka ba ne, to Allah yana yafewa. Liman ya sha, amma ga wanda ya ga dama. Allah ya ga dama ya yafe mana. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya wa Allah tarayya, to faqad iftara isman aziman, hakika wannan ya kagi babban laifi mai girman gaske. Yi wa Allah tarayya babu laifin da ya kai shi girma, shi yasa Allah baya yafe. Babu laifin da ya kai yi wa Allah tarayya, ka bauta wa Allah tare da wani, wannan shine babban shirka. Akwai ƙaramin shirka kuma shine riya, wanda muka yi maganar su kwanakin baya. Kai aiki kana kafa wa Allah shaida, amma shi wannan shirkan baya kaiwa wuta, shi ƙaramin shirka ne. In an gyara hali, aka gyara niyya, to Allah yana yafewa.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna fatila. Kaga wannan aya da muka karanta a baya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, wato yana hana mutane su riƙa, wato mutum ya ce ya dubi dan uwansa ya ce kai dan wuta ne, ba kyau, ko a hali na wasa. Ya zo hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Ka dubi dan uwanka, mutukar ka san musulmi ne, yana sallah, ko da yana sabo, ba ruwanka, ai ba kai yake sabawa ba. Kai dai tsakaninka da shi ka masa nasiha, ka ce wani ka bar wannan abu ba kyau, amma kar ka ce kai wallahi kai dan wuta ne, ba kyau, ko da wasa ne ba a faɗa. Saboda zamanin Bani Isra'ila akwai waɗansu mutum biyu, bayan Allah ne, mutanen kirki. Ɗaya mutumin kirki ne mai yawan bautan Allah, ɗaya kuma mutumin banza ne, kullum cikin sabon Allah yake. Sai mutumin kirkin nan yana cewa, wane, ka daina wannan abubuwan da kake yi, ka koma ga Allah, ka nemi gafara, ka daina. Sai ce, ina ruwanka, Allah ya aiko ka wajena ne? Ka yi harkar kan gitawa. Ya ce to shi kenan. Shi ya ci gaba da ibadarsa, Wancan kuma ya ci gaba da lalacewarsa. Sai wata rana shi wannan bawan Allah mutumin kirki zai samu wancan mutumin da ba na kirkin ba, ya same shi yana wani babban sabo, ya ce, wane, ka daina wannan aikin ba, babu kyau. Ya ce, ina ruwanka? Allah ya aiko ka wajena ne? Ina ruwanka? Sai ce, kai kuwa, kai ɗin nan ko dan wuta ne. Shikenan ko sai Allah ya turo mala'ika, sai ya ɗauki rayukan waɗannan mutum biyu, ya ɗauki rayukansu. Shi wannan mutumin kirki aka jefa shi a wuta, wannan mutumin banzan aka sa shi aljanna. Me yasa? Saboda wancan yana alfahari da ibadarsa, yana ganin ibadarsa ce za ta kai shi aljanna, ba falalan Allah ba. To da haka komin ibadarka, komin wato kasancewanka tsakaninka da Allah lafiya lau, to kullum ya zama falala kake nema na Allah, ba wai aikinka ne zai kai ka ba. A falalar Allah ce za ta kai ka. Manzo Allah da kansa wani lokaci yana cewa illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi, ni ma sai dai Allah ya lulluɓe ni da jin kansa. Dan haka mutum baya alfahari da ibadarsa. Shi yasa manzo Allah ya faɗa wani hadisi cewa duk wanda ya ce maka, ya ce shi ɗan aljanna ne, to ɗan wuta ne. Duk wanda ya ce shi malami ne, to jahili ne. Da mutum baya alfahari da wata ni'ima, wata baiwa da Allah ya masa, ya zama dai kullum yana mai godiyan Allah. Wannan aya kuma tana cewa alamta allazina yuzakkuna anfusahum. Shin yalla ya Rasulullahi baka gani ba ne wanda suke tsarkake kansu, suna yabon kansu? Yahudu kenan, da Yahudu da Nasara su ne suke yabon kansu. Me suke cewa? Suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Ai mu 'ya'yan Allah ne, masoyansa ne. Ta yaya za Allah ya ƙone 'ya'yansa da masoyansa? Su a bakin su can suna cewa lan tamassana naru illa ayyaman maduda. Ai ma idan ma wutan za ta kona su, ai ba zai wuce 'yan kwanaki ba, kwana 40 da suka bauta wa dan maraki, su a ganin su. A wata riwaya kuma suna cewa in za su yi addu'a sai su sa yaran su kanana a gaba, suna cewa yaran su ba masu laifi ba ne, idan sun mutu suna kanana za su musu hijabi da shiga wuta. To sai Allah ya saukar da wannan aya, alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum. Ya Rasulullahi baka gani ba waɗanda su ba ga waɗanda suke tsarkake kansu ba, suna yabon kansu, yuzakkuna anfusahum, bai Allahu yuzakki man yasha. Allah shine yake wato a tsarkake wanda ya so. Wala yuzlamuna fatila, kuma Allah baya zalunta ko da kamar wato digon da yake jikin ƙwallon dabino, Allah baya zaluntan bayansa ko da kamar wannan. To kaga nan an hana mutum yabon kai, mutum ya riƙa yabon kansa, ni ne kaza kaza, ni ne kaza kaza. To kai wa? Kai ne wa? Farkon ka maniyi ne fa, cikin ka kuma yanzu duk kashi ne, ƙarshen ka kuma ƙasa, shikenan fa. Amma ga mutum yana jiji da kai, yana ɗaga kai, ai su ne kaza kaza, ai su ne kaza kaza. To jiji da kai da alfahari ba kyau. Haka kuma irin masu a manzo Allah ya ce maroka, maroki, in ka maroki ka watsa masa kasa. Maroki wanda zai zo dinga yabo, ai wane wane mai kogin zinariya, mai kogin kaza, shi ma kansa ya san ƙarya yake yi, ba gaskiya yake faɗa ba. Wata rana irin wannan wani ya karo da ɗan uwana ba Fulatani, aka je a wajen hidiman biki, wani maroki ya zo ya dinga yabonsa, kai ne wane wane, kai ne kaza, kai ne kaza. Sai ya ce kai wannan, ya ce gobe ka zo zan saka maka, ka zo riga gobe zan baka saniya. Ya gama gwada shi, ya kwatanta masa riga. Washe gari bai yi kasa a gwiwa ba, ya fita, ya ta neman riga, ya samu riga, ya ko dace ya samu Fulatani. So gaisa lafiya lafiya, ya ce ka gane ni? Ya ce a ban gane ka ba. Ya ce jiya ne muka jiya mun haɗu da kai a wajen bikin wane, ni ne na yi ta yabonka, ka ce mun in zo in karɓi sani. Ya ce oh Allah sarki, kai ne? Ya ce eh wallahi ni ne, ni ne kuwa, Allah sarki. Ya ce to ai ka gaya min abin da na ji daɗi ne, shi yasa ni ma na gaya maka abin da za ka ji daɗi. Kaga ƙarshen maganar kenan ko? Tunda shi ma ya san ƙarya yake masa, kaga ya yi maganinsa. To shine ba a so mutum ya riƙa yabon kansa, Idan mutum ko da mutane suna yabansa, sai dai abinda za ce, annabi ce abinda zaka ce, ka ce wala nuzakki ala Allahi ahadan nahsibuhu kaza. Yace kai wannan wani kan muna masa kyakkyawan zato, mutumin kirki ne. Abinda ya kamata ka faɗa, ba za ka ce kai wani kan mutumin kirki, a wane muna masa kyakkyawan zato, mutumin kirki ne. Wala nuzakki ala Allahi ahadan, sai dai ba za mu yabi kowa ba, Allah shi ya san daidai, amma mu dai muna masa kyakkyawan zato. To haka ya kamata in ga mutumin kirki ka gaya masa. Dan haka ba a gwada mutum, ba a yabonsa fiye da kima. Wala yazlamuna fatila.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. انظر, ka gani, ka gani ya Rasulullahi, kaifa yaftaruna, yaya kaga yadda suke yi wa Allah ƙarya, suke yi wa Allah ƙage. Kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib, wani irin ƙarya suka yi wa Allah? Cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, cewa su yayan Allah ne, masoyan Allah ne. Ai ƙarya suka yi wa Allah. Allah yana da yaya ne? Allah kam lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ai kasa ma, kasa da kanta da ta ji, wato sama da kasa da suka ji an ce Allah yana da ɗa, sai suka kekkece, wato sai suka kusa kekkecewa sammai da ƙasa. Yakadu samawati wal ardu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda, saboda me? An da aulir rahmani walada. Idan aka ala kace Allah na da ɗa, sama ji take kaman ta kekkece, ƙasa haka take ji ita ma. Idan aka ce Allah ya da, ji take ita ma kamar ta tsatsage saboda girmar magana, saboda nauyin magana. Amma kaga Yahudu suna cewa nanu abna'ullahi wa ahibba'u, ay lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, cewa wuta ba zai taba su ba sai yan kwanaki idayayyu, tunda su yayan Allah ne, masoyan Allah ne. Allah ya ce ya kaga ƙaryan su ya Rasulullahi, kaifa yaftaruna Allah al-kadhib, suna kage, suna yi wa Allah ƙarya. Allah kan bai haihu ba, bai haifa ba, ba haife shi ba, bai da farko, bai da ƙarshe. Laysa li awwaliyatihi bidaya wala li akhiriyatihi nihaya. Farkon Allah bai da farko, ƙarshen sa ma bai da ƙarshe, subhanahu wata'ala. Haka lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kayfa yaftaruna Allah al-kadhib wa kafa bihi ithman mubina. Ai wannan ƙarya da suke yi, wannan kage da suke yi wa Allah, shi kawai ya isa ya zama babban laifi, babban zalunci a game da su. Wa kafa bi ithman mubina, wato ya zama laifi wanda yake bayyananne, zalunci wanda yake bayyananne, tunda sun yi wa Allah shirka, ai sun yi zalunci kuma wanda yake isman mubinan, laifi na zalunci na tarayya wa Allah bayyananne gashi a fili.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقول الذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. Wannan aya ta sauka ne lokacin da aka yi yaƙin Badar. Bayan an yi yaƙin Badar, an kashe su Utubatu, su Shaibatu, su Ubayyun, su Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, su Abi Jahal. Wajen kafirai dai manya-manya mutum 70 aka kashe su a Badar. To da abin da aka kashe su, abin ya dami mutanen Makka kuma ya dami Yahudu da suke Madina, ya dame su. To sai Ka'ab ibn al-Ashraf da Huyay ibn Akhtab sai suka tafi Makka da jama'ar su wajen mutum 70. Suka tafi Makka, suka samu a Abu Sufyan. Abu Sufyan ya karɓe su, ya musu kyakkyawan tarba, ya karɓe su da kyau. Bayan sun gama, sai Abu Sufyan ya tambaye su, me ya kawo ku? Ce wallahi abin da ya faru a Badar ne ya dame mu. Ku yanzu damuwan mu mu kashe Muhammadu can a bakin su. Don haka muna so mu haɗa kai da ku. Mu za mu je mu warware alkawarin da muka yi da su, mu haɗa kai da ku saboda mu je mu yaƙe shi. Abu Sufyan ya ce a'a, gaskiya ba mu yarda da ku ba, kar ku zo ku yaudare mu. In dai kuna so mu yadda, to ku zo ku yi sujjada wa gumakanmu. Ka san Yahudu ko baya son sujjada wa gunki, amma saboda kiyayya sai suka je suka yi sujjada a dole dolen su. Bayan sun yi sujjada, Abu Sufyan dai bai yadda ba. To sai suka ce masa, to yanzu abin da za mu yi, ku kawo mutum 30, kuma mu mu kawo mutum 30, sai a haɗu, sai a je Ka'aba a yi alkawari cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfe su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To suka yadda da wannan alkawari. To bayan sun gama kulla alkawari, sai Abu Sufyan ya tambaya, ya ce da Allah ka Abu, ku ne malamai masu littafi, mu ba mu san littafi ba, mu da littafi, ku ne masu littafi, wai shin addinin da muke kai ɗin nan da na Muhammadu kan wanne ne gaskiya ne? Namu ne gaskiya ko na Muhammadu ne? Sai ya ce to ka gaya min ya addinin naku yake, ka bani labarin addinin naku. Ya ce mu dai kaga mu ne masu kula da ɗakin Allah, muna sada zumunta, wanda aka ɗaure shi hanyar zalunci muna kwance shi, sannan muna kula da alhazai, muna shayar da su, muna ba su masauki. Ya faɗi duk wa'innan abubuwa. Amma kaga Muhammadu shi da ya zo ya raba zumunta, ya kawo mana wani sabon addini, addinin mu ne tsoho nasa sabo, ba mu san nashi ba. Sannan kuma ya bar maganin harami ya koma Madina. Sai ya ce a'a, ai addinin kunnan shine gaskiya. To shine wannan aya ta sauka, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, shin ya Rasulullahi baka gani ba ne, min alladhina utul kitabi, wanda aka ba su littafi, yu'minuna bil jibti wat taguti, sun yi imani da gunki da shaidan. Aljibt yana ɗaukan abubuwa da dama, yana ɗaukan gunki, yana ɗaukan boka, yana ɗaukan mai sihiri. To kaga su wannan Yahudu da suka zo suka yi sujjada wa gumakan nan, kaga sun yi imani da gumaka kenan. Alam tara allazina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti, wanda aka ba su wani rabo na littafi, ya Rasulullahi baka gani ba yadda suka yi imani da dodo? Tunda sun yadda sun zo sun yi sujjada akan za su yaƙi Muhammad, kaga sun yi imani kenan, tunda sun yi mai sujjada. Yu'minu bil jibti wat tagut. Shi ko tagut, dodo yana iya zama dagutu, mutum ma yana iya zama dagutu. Duk mutumin da zai hana ka ibada ya zama dagutunka. Ya ce kar ka yi ibada kaza, ya zama dagutunka. Wat tagut, yu'minu bil jibti wat taguti. Wa yaqul, sai suna cewa a haulai ahada min alladhina amanu sabila, shin kafirai su ne suke kan shari'a ko musulmi? Kaga tambayin da Abu Sufyan kenan yayi wa Kabu, haulai ahada min alladhina amanu sabila, shin wayannan kafiran su ne suka fi shari'a, su ne suke kan hanyar gaskiya akan muminai?
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Ulaika alladhina la'anahumullah wa man yal'anillahu falam tajid lahum nasira. Wa'innan kam ai kafirai, ai ba maganan shari'a ake yi ba ko hanya madaidaiciya, a'a, ba wannan maganan ake yi ba. Ulaika su kam alladhina la'anahumullah, su ne waɗanda Allah ya tsine musu. Wa man yal'anillahu, wanda ko Allah ya tsine masa, falan tajid lahu nasira, falan tajid lahu nasira, ba za ka sa masa wanda zai taimake shi ya hana Allah azabtar da shi in dai ya mutu akan wannan hanya da yake kai ba.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Am lahum nasibun min al-mulk fa idzan la yutuna an-nasa naqira. Am lahum nasibun min al-mulk, shin wannan Yahudu, shin laysa lahum nasibun min al-mulk, ai ba su da wani wato rabo a mulki, wato ba su da jagoranci, ba su da shugabanci. In ko da ce za su zama su ne jagorori, su ne shugabanni, aiko da za a garowa, ai ba za su ba wani dama ya ci abinci a bayan ƙasa ba, ba za su ba wani mai imani musulmi dama ya ci abinci a bayan ƙasa ba. Idan da an ba su wani rabo na mulki, wani shugabanci, da ba za su samu wannan ba. Fa izal la yutuna nasa naqira, in dai suka zama jagorori, an aka ba su wani rabo na shugabanci, na jagoranci, na mulki, am lahum nasibun minal mulk, to fa izal la yutuna nasa, to ai ba za su ba mutane naqiran, ko da dan digon da yake jikin dabinon nan na alkhairi ba za su yi mutane ba, su wayannan Yahuda, inda an ba su shugabanci.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Am yahsuduna an-nasa, ai hasada kawai suke yi wa mutane su wayannan Yahudu. Wani irin hasada? Ai hasadan nasu ya bayyana a fili. Hasada suke yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Lokacin da suka ji labari, suka karanta littattafansu, Allah zai aiko annabi na ƙarshen zamani, sun tabbatar da wannan, sun yi imani. Amma su a zatansu annabin ƙarshen zamanin nan a cikinsu zai bayyana. To sai suka ƙaura, da suka karanta ga inda za a haife shi, ga inda zai ƙaura. To sai suka ƙaura daga inda suke suka dawo Madina. Madina akwai Yahudawa da dama, akwai Yahudawan Banin Nadir, akwai Yahudawan Banu Quraiza, akwai Yahudawan Banu Qainuqa, akwai Yahudawan Khaibara. Duka suna zaune a waje daban-daban, wasu suna cikin gari, waɗansu suna bayan gari. Duk me ya kawo su? Abin da ya kawo su, sun zo garin annabin ƙarshen zamani wanda suna tsammanin zai zama a cikinsu ne. Da suka zo garin, sun tarar da ƙabilun Larabawa manya-manya guda biyu. Akwai ƙabilan Ausu, akwai ƙabilan Khazraj. Wayannan ƙabilu guda biyu babu zaman lafiya tsakaninsu, kullum fada suke yi, kullum suna cikin fada. To don haka da suka zo, Banu Nadir suka yarjejeniyar zaman lafiya da ƙabila ɗaya. Banu Quraiza suka yarjejeniyar zaman lafiya da ɗaya ƙabilar. Suna zaune cewa idan Ausu suka taso, to su ma ƙawayen zaman lafiyansu za su haɗu da su su yaƙe su. Su ma haka Khazraj suka yi wannan rantsuwa. To ana nan ana nan, kafin su yarjejeniyar zaman lafiyan tsakaninsu, sai ya zama tunda su fitinannu ne wayannan mushrikai na Madina, sai ya zama suna yaƙi da Yahudu din kafin su fara yarjejeniyar zaman lafiya. To duk lokacin da suka je suka yi yaƙi, Yahudun nan su suke yin nasara a kansu. Ka san dalili? Suna tawassuli da Annabi Muhammad. Su Yahudu fa suna tawassuli da manzo Allah ne. Me suke cewa duk lokacin da suka zo yaƙi? Sai ce, Allah, muna roƙonka ka ba mu nasara akan wannan mushrikai albarkan annabin ƙarshen zamani. Da annabin ya bayyana balarabe ne ba Yahude ba, sai suka kafirce masa. Da Allah bai zama hasada ba? Wa kanu min qablu yastaftihuna ala allazina kafaru falamma ja'a ma arafu kafaru bihi falanatullahi ala kafirin. Ya kasance da suna neman fatahi, suna tawassuli da Annabi Muhammad. Yastaftihuna allazina kafaru, in su zo ce, Allah, muna roƙonka albarkan annabin ƙarshen zamani, Allah ka ba mu nasara akan wannan mushrikai. Min qabl yastaftihuna allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Abinda suka sanin Annabi Muhammadu kenan, da ya zo musu sai suka kafirce masa. Saboda me? Saboda hasada. Har Mu'az ibn Jabal yana cewa, wallahi Yahudu ku ji tsoron Allah, Yahudu ku ji tsoron Allah. Ko Mu'azu a cikin sahabban manzala da yana gaya musu, Mu'az ibn Jabal yana ce musu, Yahudu ku ji tsoron Allah, ku ne fa da kuke ce mana annabin ƙarshen zamani yana zuwa, idan ya zo za ku haɗa kai da shi ku yi mana kisan Adawa da Samudawa. Amma yanzu abin da kuka sanin ya zo, kun ji ku yi imani da shi.
Allah yana ce musu, kun fa san manzon Allah fiye da yadda kuka san, wato kamar kun san manzon Allah kamar yadda kuka san ƴaƴanku. Abdullahi bin Salam ya ce wallahi, shi bai Yahuda ne ya musulunta, ya ce wallahi mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda muka san ƴaƴanmu ma. Saboda manzon Allah shi mun san shi, mun san lokacin da zai zo, mun san kamanninsa, mun san inda zai yi hijira ya koma, mun san ma shekarun da zai yi a duniya. Amma ƴaƴanmu mun san irin, mun san za su iso ko ba za su iso ba. In sun iso mun san farare ne ko bakake ko jajaye ko dogaye ko gajeru, maza ne ko mata, shekara nawa za su yi, duk ba mu san wannan ba. Amma manzo Allah duka mun sani kafin yanzu. Shi yasa lokacin da Abu Sufyan, Abu Talib zai tafi kasuwanci da manzo Allah, manzo Allah na shekara 12, za su je Sham da shi. Akwai rahib Buhaira da ya hango suna tafiya, kullum suna wucewa, yana wajen bautarsa, suna tafiyarsu, ba wanda yake cewa kowa komai. Ran nan kawai sai ya fito, sai ya dakatar da su, sai ya ce musu, da Allah yau kam na shirya muku abinci, ku zo ku ci abinci a wajena. Sai suka yi mamaki, yau lafiya wannan malamin Bayahude zai kira mu, ko abidin Bayahude? Sai suka ce to kai Muhammadu kai ne yaro, ka jira mana kayanmu. Ba san ƙaramin su babban su ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Sai suka bar shi ya jira. Sai suna tahowa, suna zuwa, sai bai ga abin da yake ganin ba. Sai ya ce musu, a dukkan kuka taho, dukkan kuka zo? Ce a ba dukkan mu ba ne, mun bar mai jira mana kaya. Ce ku zo gaba ɗaya har da shi. Da suka koma suka kira shi, sai ya ga abin da yake ganin. In suna tafiya, in rana ta yi zafi, sai ga jimare ya riƙa musu inuwa. Su ba su kula da wannan ba, amma shi ya kula. Da suka yi so suka ci abinci, sai wa babban su Abu Talib kenan ya tambaye shi, ya ce wannan ɗan wane ne? Abu Talib ya ce ɗana ne. Ɗanka na cikin ka? Ya ce a'a, ɗan uwana ne shakiki, amma babansa ya rasu tun yana ciki, mahaifiyarsa kuma ta rasu yau shekara 6. Ce to karatu na ya fara daidai. Sai ya kira manzo Allah, ya ta masa tambayoyi, ya ta masa tambayoyi, ya taɓa kafaɗunsa, sai ya ji khatamun nubuwa. Duk da ya tabbatar da cewa shi ne annabin ƙarshen zamani, sai ya ce musu to ina muku nasiha, wannan yaron yana tattare da wani abu mai girman gaske, ku mai da shi gida. Idan kuka shiga da shi Sham, Yahudawa za su ga abin da na ganin nan, kuma za su kashe shi. Malamai suka ce wa fawa kulli zai ilimin alim. Shi iliminsa ya nuna masa annabin ƙarshen zamani ne, amma ya manta ilimin nasa annabin ƙarshe ko sama za ta haye da ƙasa sai ya shekara bakwai bakwai sau tara, shekara 63. To kaga Yahudu sun sani dama, da haka ya zama hasada, hasada ce ta hana su musulunta. Shi nan Allah ya ce ai yasu am yasuduna nasa alama ta Allah min fadlihi. Ai hasada kawai suke mutane abin da Allah ya ba su na falala, abin da Allah ya ba su falala na Annabi Muhammad, abin da falalan da Allah ya ba Annabi Muhammadu shine suke yin hasada akai. Wa qadata faqadata na ala Ibrahim alkitaba wal hikmata. Ai mutanen gidan Ibrahimu mun ba su littafi, mun ba su hikima, annabci kenan. Kaga dukkanin annaba yawancinsu jikokin Annabi Ibrahimu ne. Shi ma Annabi Muhammadu jikan Isma'ilu ne, dan Annabi Ibrahim. Tunda Annabi Ibrahimu shine ya kawo matarsa Hajara da ɗanta Isma'ilu, ya je su a daji da umarnin Allah inda aka yi Makka. Saboda abin da ya faru, shi Ibrahim na da matarsa Sarah. Sarah nan suna zaune shekara da shekaru babu haihuwa. Wata rana sai suka shigo Misra. Da suka zo Misra, sai Fir'aunan wannan zamani sai ya ce wato matan ta zo, shi namijin kar ya zo. Amma kafin nan sai da tambaye su yaya suke. To Annabi Ibrahim ya san ka'idarsa, in ya ce matarsa ce za a kashe ta, za a kashe shi a ɗauke ta. Sai ya ce ‘yar uwata ce a addini. Sai malamai suka yi tawili, sai yana nufin addini, inda a lokacin su ne kawai suke kare ta Allah. Sai ya ce ‘yar uwata ce. Ce to tunda ‘yar uwarka ce, kai ka tsaya, ita ta zo. Ta zo, Fir'auna ya kai hannu zai taba ta, hannu ya lalace.
Ya kai kafa kafa ya lalace, jikinsa ya lalace. Ce kai, wannan aljana kuka kawo mini ba mutum ba, ku haɗa ta da baiwa. Sai aka haɗa ta da Hajara, ta tafi da ita. Da ta tafi da ita, sai ita Sara sai ta ce, mai gida, mun zauna shekara da shekaru mu samu haihuwa ba, ga baiwa Allah ya bani, na baka wannan baiwa, kai sadaka da ita, ko Allah zai ba mu haihuwa. Allah da ikonsa kuma ya karɓi addu'anta. Aka yi sadakan, sai ta samu juna. To tana samun cikin nan fa gaba ɗaya kuma sai zaman lafiya ya ɗauke, sai abin ya motsa kishi, ta fara kishi kuma ba ta jin daɗin gidan komai. To tana haihuwa, da ta haihu kuma sai ta haifi namiji. Haka abin ya ƙaru, sai kishin ya ƙaru. To da zaman gidan ya ki daɗi, sai Allah ya ce to Annabi Ibrahim ya ɗauki Hajara su je ya kai ta inda za a yi Makka. Daji ne lokacin, gaba daji baya daji. Kawai sai ya je ta, sai ya juya ya ba ta abin da za ta ci da abin da za ta sha, guzuri na ɗan lokaci. Ya juya zai tafi, ta ce, bawan Allah, lafiya za ka zo ka aje ma wannan daji? Bai amsa ba. Ta ce, ko Allah ne ya ce ka yi? Ya ce, ƙwarai kuwa Allah ne ya ce yanzu ajiye. Ko ta to sauka lafiya, Allah ba zai tozarta ajiyarsa ba. Ya tafi, amma da ya je bayan gari to sai ya tsaya ya ta addu'a, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salata faj'al afiyatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakfa alla min shay'in fil ardi fis sama alhamdulillahi alladhi wahaba li kibari isma'ila wa ishaq inna rabbi lasami'ud du'a rabbi ja'al. Haka dai yayi ta addu'o'i. To sai ta zauna, guzuri sai ya kare, yaro na kuka, ba abinci balle ruwan sha. Sai ta bar shi a wajen, sai ta tafi can inda dutsen Safa da Marwan nan suke. Ta hau kan dutsen Safa ta duba ko wani mai wucewa, ko wani mai neman magani, ko wani mafarauci, ko dai wani mutum ya zo wucewa ta gani, ta roƙe shi yana da ruwa ko abinci ta san ma ya san mata ta ba wa yaron ta nan. Bata samu ba. Ta tafi can wajen Marwa, can ma ta je ta hau kowane dutse sai ta tsaya kai sau huɗu tana dubawa. To dalilin da yasa yanzu muka je umara ko hajji muke Safa da Marwa kenan. Da ta dawo ta samu yaro na ta kuka yayi birgima, ruwan Zamzam ya bubbugo ta kafansa, ruwan da yake maganin yunwa da kishin ruwa da ma biyan buƙata. Manzo Allah ya ce ma'u Zamzam lima shuriba laha, in zaka sha ruwan Zamzam, in ka ɗauka zaka sha, to duk niyan da kai Allah zai biya maka, kowa ina kake, in dai ruwan Zamzam din ne na gaskiya, wato mai kyau. To Yahudawa dai hasada suke. To kaga Annabi Ismail ya girma a wajen, daga baya ruwan da ya yawa matafiya suka ga tsuntsaye, to sun ga sun san in tsuntsaye suna waje akwai ruwa, sai suna biyewa suna ganin ruwa, suka ce to ai ga ruwa nan. Ta ce a'a. Kafin da suka zo suka ganta ita da yaro, ta ce ke mutum ce ko aljan? Ta ce a ni mutum ce. To muna so makwabce ki saboda ruwan nan. Ta ce a'a, in ba ku ruwa ku bani abinci. Ta ce to haka za a yi. To suna zuwa har suka tare Jurhumawa kenan, su suka fara zama a wannan wajen tare da Hajara, wacce ita ce ta kafa Makka. Kaga wacce ta kafa Makka mace ce wacce ta kafa Makka. Suka zauna har Annabi Ismailu ya girma, har Allah ya musu umarni su zo su gina masa ɗaki a wajen. To har aka zo aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuriyarsu. Wa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam jikan Ismailu ne, jikan Annabi Ibrahim ne. Shi yasa ya ce faqad na ala Ibrahim alkitaba wal hikmata. Ai mutanen gidan Ibrahimun nan ai mun ba su annabci, tunda Annabi Ibrahim ‘ya'yansa suna da yawa, manya da wato shahararru daga su ne kamar yadda ya faɗa, alhamdulillah lazi wa haɓa kibari Isma'ila wa Ishaq. ‘Ya'yansa guda biyu ne, da Annabi Isma'ilu da Annabi Ishaq. Shi Annabi Isma'ilu ya ba wa Annabi Ishaq shekara 13, tunda ita ma ta yi bajinta, ta yi abin da ya dace, to ita ma sai Allah ya saka mata. Tunda mala'ikun da suka zo yi wa Annabi Ibrahim albishir cewa yau za a halaka mutanen Annabi Ludu, saboda ya yi zamani da Annabi Ludu. Shi mala'ikun sun zo masa albishir zai samu haihuwa, sannan kuma suna masa albishir za a halaka mutanen Ludu masu luwaɗi. Shi da take murna, fasakkat wajaha Qalat ajuzun aqim, tana dukan fuskanta, a yau kuma bakarara tsohuwa za ta haihu, yau kuma bakarara tsohuwa za ta haihu. Tana murna. Sai Allah ya ce mata ai wa min wara'i ishaqa Yaqub, ai bayan Ishaqa ma akwai Yaqub yana zuwa. Kaga Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim ne, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq ne, jikan Annabi Ibrahim. Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub ne. Su Binyaminu ƴaƴan Annabi Yaqub nan dukkanin su kaga annabawa ne. Har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ciki, har Annabi Isa in ka biyo ta wajen Maryamu, shi ma ya shiga dangin Annabi Ibrahim. Wa tilka hujjatuna atayna Ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyati Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna ala alamin. Wayannan duk yayan Annabi Ibrahim ne. Ai ko an samu babban mulki ko? Faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Ai mun ba su mulki wanda yake mai girma. Ai shattana ma bainan nubuwati wal mulki. Ai annabci ma yafi mulki, ko ba haka ba? Annabci yafi mulki. Atainahum mulkan azima, mun ba su mulki wanda yake mai girma.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه.
وكفى بجهنم سعيرا.
وكفى بجهنم سعيرا.
ومنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. ومنهم daga cikin Yahudawan nan bana mana bihi akwai wanda ya imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin su Abdullahi ibn Salamin da mutanensa. Wa minhum man kafara wa minhum man sadda anhu. A cikin su kuma akwai wanda ya hana ma a zo wajen sa balle a musulunta. Wa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu. Akwai wanda suka imani da manzo Allah, akwai kuma waɗanda suka hana waɗansu ma zo su yi imani da shi balle su kenan. Ko kafe bi jahannama sa'ira, ai waɗanda suka ki imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi, to ai jahannama ya ishe su, ya ishe su azaba. Jahannama ya ishe su azaba. To mun tsaya da ayan azaba kan ba daɗi. Wa bi jahannama sa'ira, jahannama ta ishe su azaba, Allah ya kiyaye mu. Na'am, akwai tambaya? To bismillah.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Wannan yana tambaya ne, yana cewa ya ji wani karatu a wajen wani malami cewar kamar in za a yi aure akwai ana haɗa waliyai da wakilai. Sannan idan aka zo yin saki shi ma ƙa'ida ne sai an haɗa waliyai da wakilai ɗin nan, in ba a yi haka ba dan mutum ya yi saki shi kaɗai tsakanin shi da matar sakin bai yi ba. Shi ne tambayarsa. Wai akar makalla abun haka ne?
To lallai ilimi yana da faɗi, amma dai wannan kan ba haka ba ne. Saboda hakika idan aka zo ɗaura aure dole sai an samu waliyai ɓangaren miji da mata, an samu shaidu, an samu sadaki, an kuma yi siga. Wannan ka'ida kenan. Amma cika shi ba yi da wannan ka'ida, saboda ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa thalathatun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd. Abubuwa guda uku in kai da gaske da gaske ne, in kai da wasa ma da gaske ne. Yana cewa at-talaqu wal itaqu war rij'a. Kana wasa da matar ka ce na sake ki, to ta sako. Kana da bawanka ko bai kuna wasa ce na yanta ka, to ya yantu. Matarka da ka sake ta bata gama idda ba, kuna wasa da dariya ce to na mai da ke, to ta koma. Wayannan abubuwa guda uku manzo Allah ce ba wasa da su. Salasatun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd. In kai da gaske da gaske ne, in kai da wasa ma da gaske ne. To kaga ina za a ce kuma saki sai ka taro mutane?
Ai ba zai yi ba. Ai ba ko baka tara kowa ba, kai ko takaddan ka rubuta ka ajiye, in dai har ta gani lokacin ka zo ka wuce, to saki ya tabbata, balle kuma ka furta mata. Da haka wannan ba haka ba ne, wallahu ta'ala ala na.
Wannan a karamar, wannan kuma tana tambaya ne akan mutumin da yake cikin halin rashin lafiya, baya gane ma yadda yake, sannan kuma sai ya saki matar shi a cikin wannan yanayi, ko kuma yana cikin maye ya saki matar shi, ya hukuncin yake? Sakin ya yiwu?
Eh, maganganun guda biyu ne a nan. Na farko ka ce in bayi da lafiya saboda zafin ciwo bai san me yake yi ba, wannan idan ya saki matarsa sakin bai yi ba, saboda yana cikin wani yanayi ne na rashin lafiya. Musamman ma in aka ce a rashin lafiyan ya mutu, za a ce a ya mata haka ne saboda mugunta kar ta yi gado. Na haka malamai suka ce sakin bai yi ba. Amma idan wani abu ya sha da gangan wanda ya kawar masa da hankali yake maye ya saki matarsa, wannan tasa. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ma ita ma tana tambaya ne, tana cewa akarmakallahu, me ma'anar bid'a? Ita ta ji waɗansu suna cewa wasu 'yan bid'a, ita bata gane me ma'anar bid'a ba. Sannan kuma tambayar ta ta biyu tana cewa wai wasu kuma suna kiran kansu 'yan ahalus sunna. To wai tun a zamanin annabawa da zamanin sahabbai akwai cikin wasu daga cikinsu wanda suka ce su 'yan ahalus sunna ne? Shine tambayar ta.
To, tambayar ta yi cewa bid'a, shi bid'a shine abin da aka kirkire shi bayan Annabi Muhammad a addini, a kirkiri wani sabon abu wanda addini bai zo da shi ba, wannan shine ake kiransa bid'a. Malamai sun kasa bid'a kashi biyar. Akwai bid'a wacce take wajiba, akwai bid'a wacce take mustahabbi, akwai makruhi, akwai mubahi, akwai haram. Bid'a. Kaga yanzu wannan karatun da muke bid'a ne. Manzo Allah bai yi ba. Mu taba ji an ce ga majabakin Annabi Muhammadu ba. Mu taba ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin azumi yana yin tafsiri ba. Amma dai ya tabbata cewa Jibril yana zuwa su karanta Alqur'ani sau ɗaya da Annabi Muhammadu. Shekaran da zai koma ga Allah, shekara ba za ta dawo zai koma ga Allah, sun yi sauka sau biyu. To kaga wannan bid'a ce, amma bid'a mai kyau. A gina masallaci a masa kwalliya bid'a ne. Masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin da ba irin yanda yake a yanzu ba ne. Yanzu in ka je masallacin manzo Allah wajen buɗe ido ne. Ba inda yake aka zuba gwalagwalai kaman wajen. Annabi bai tafi ya bashi a haka ba. Kaga wannan ma bid'a ne. To kaga bid'a yana ɗaukan wannan kashi-kashi. Sannan maganar ta gaba cewa Ahlus sunna. Idan aka ce Ahlus sunna shine mutumin da yake kan tafarkin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bar musulmi akai. Yana cewa taraktukum ala mahajjatin bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Na bar ku akan wani babban gwadabe, wani babbar hanya, dare ko rana baya sa ta yi duhu, ko yaushe wannan hanyar kalkal take, darenta da rana duk ɗaya ne a wajenta. Ba wanda ya sauka akan wannan hanya sai halakakki. To wanda suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan tafiya su ne ake ce musu Ahlus sunnati wal jama'a. Amma zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an samu ƴan shi'a, an samu khawarij. To kaga su ba sa cikin Ahlus sunna, saboda me? Sun fita cikin jama'a. Tun zamanin manzo, tun manzo Allah kai yana tafiya ba nisa, ba zamanin sa ba, yana tafiya daga zamanin Sayyidina Ali aka samu khawarij, aka samu shi'a. To kaga tun daga nan aka fara samun waɗanda suka kawo wasu ra'ayi. Dan yan shi'a ma waɗansu daga cikin su wanda suke cewa waɗansu sun ce Sayyidina Ali Allah ne a cikin yan shi'a wancan lokaci. Sayyidina Ali duk ya kama su aka ƙone su. Sai sauran suka ce ai yanzu ne ma yake gwada mana cewa shi Allah ne, saboda ba mai azabtar da mutane da wuta sai Allah. To kaga wannan kenan. To khawarij su ma tun zamanin sahabbai aka same su. Amma idan tana nufin bid'an zamani da Ahlus sunnan zamani, wannan wani abu ne daban. Waɗanda akwai wanda suke kiran kansu Ahlus sunna. Kaga wannan ɗazun nan mun yi karatu, alam ta allazina yuzakkuna anfusahum.
Kaga duk wanda ya ce mu Ahlus sunna ne, mu kaza ne, kaga ya yabi kansa ai, ko ba haka ba? In ya ce yan bidiya ne ku, me yake kenan? Kaga Allah ya ce wala tanabazu bil alqab. Kuma da azuna na gaya mana cewa hadisi manzo Allah ya ce duk wanda ya ce ni dan aljanna ne, to dan wuta ne shi. Inda ka ce mutum dan bidiya, ai ka kai shi wuta kenan kai a ganin ka. Wadda haka duk wanda ka dubi mutum ka ce dan bidiya ko mushriki, wannan duka ba koyarwar musulunci ba ne, ba koyarwar musulunci ba ne. Da haka wanda ne suke tafiya kan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bari, ba su canza komai ba, suna ake kiransu Ahlus sunnati wal jama'a. Wanda kuma suka kirkiri wani abu bayan manzon Allah, suka kawo waɗansu abubuwa, sun bar hanya. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce Yahudu sun kasu kashi 70, dukkan su wuta za su tafi sai kashi ɗaya. Kiristoci sun kasu kashi 72 a 71, dukkan su wuta za su tafi sai ɗaya. Ni kuma addini na musulunci, mutane za su kasu kashi 73 ko 72, dukkan suna wuta sai kashi ɗaya. Sai ya ce wa sahabbai su ne wanda suke kan hanyar da nake kai a yau. To hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba koyar da zagi ba, bai taba aibata wani ba. Hasili munafikai ma a zamanin yana kiran Huzaifa, shine abokin sirrinsa, yana cewa wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne. Yana sane da su. Har suna cewa to ya Rasulullahi, ka yaki munafikan mana. Yace a'a, ai ku da kuke kusa ku ne kuka san munafikan, wanda suke nesa kan ai za su ce Muhammadu kuma ya fara yaƙin yan gida, saboda su ba su sani ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama addini manzo Allah cewa yayi a hadisi, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, ya kasa kuma kafirci ne. Don haka ina fata dai ta fahimci ma'anan bidi'a, cewa menene bidi'a, menene sunna. Kuma mai tambayar na biyu?
Eh, akwai sauran tambayoyi.
A na biyun nata.
Eh, shine shin a zamanin annabawa ko zamanin sahabbai akwai waɗanda suka taɓa cewa kansu su Ahlus sunna ne?
Eh, shine ashe duk ai mun ba da amsa, tunda a zamanin sahabba an samu khawarij, an samu shi'a, wanda daga nan ne aka fara samun rabe-raben kai, rarrabuwan kai. Wallahu ta'ala alam. To za mu dakata, yin so gobe sai mu karanta sauran. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah mana gafara. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu, malaman malaman mu. Allah ya saka wa shugabanninmu da alheri. Allah ya mana rahama cikin wannan wata, Allah ya mana gafara cikin wannan wata, Allah ya yanta wuyayen mu cikin wanda yake yanta cikin wannan wata. Allah ya sa mu dace da duk alkhairan da ake dacewa da su cikin watan Ramadana. Allah ya ƙara mana, Allah ya ninka mana da falalarsa. Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadri muna ibada. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya zo nan Allah ya biya masa bukatansa, wanda yake damuwa Allah ya yi masa. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatiha, salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.